Da ya ga mata tana ciki, musamman in na farin ne, to zai shiga janjama janjama saboda ƙarfin hali. Wai maraƙi zai sayowa sai ya turki. Ƙarfin hali da ƙesa wani indomi ya ciwa, amma wai son yake sai ya yi abin da an gwada mutane cewa lallewa ne. Sannan abin da mutane su gane ba, abin da kai da ƙarfin hali, an san da ƙarfin hali ka yi shi, an san ba ni'ima za ta sa ka yi shi ba. Kai sunan ka ɗan wahala, kuma kowa ɗan wahala shi a kallon ka, amma kuma kana nan kai ka birge matakka ta aihu, wai dole sai ka je ka sai maraƙi, ka durƙusa nan, ka durƙusa nan, ka sai da wannan abin, ka sai da wannan abin, wai dan ka sawo maraƙi ka kawo ka gama ainihin da layya. Wani ma har dabbar za a bahi wanda ya kamata shi yanka, sai ya kai kasuwa ya sai suwa. Eh, a je a shiga nan a ramto wannan ga wai shi lalle ala tilas sai ya yi abin da zai birge al'umma. Menene abin da zai birge al'umma? Shine ya so maraƙi ya kawo yanki. A zo a kai mata suna bidanniya suna kai, ai wallahi wani maraƙi yanki. Dan nan kuma an kare, suna watsewa sun baka cikin tagumi, sai a gyara shi a tagumi. Ni ka ruwa saboda ya ce kuɗin mutane, wai shi dan mana za a ɗauka buhu a kame shi takwali. Kisa-kisai sun sha faruwa, mutum ya aro kuɗin mutane don ya birge mutane, ya taho shi abin da yake tunanin a mai ba mishi. To ai saka bale ai maka. Kuma duka wayannan ababe mu da kanmu wato muna ainihin taimaka ma ga lalura. Kana da suriki, mata ta aiwata halin, sai ka kira shi, kai ta honan kakka wahala kanka, ka haka yin maraki gidana. Ba annabi hana yanka maraki ba masalan, amma ai ga abin da manzo Allah ya yanke, kuma ga abin da ya fifita, ga abin da ya gwada mana cewa sun fi falala a yanke ragunan. To amma wannan saboda al'ada ce da neman ka birge al'umma, ka son ka yi shi. To kira shi, kwatanta mishi, kakka wahala kanka, abinda kake da iko ka tsaya ka yi shi, ko rago guda gare ka kawo shi a yanke ko a wuce wurin. Allah ya samu albarka cikin abin da ka samu. Sai a ga mutum tun mata tana da ciki wata 3 ko 4,